Wannan wata da muke fuskanta, Ubangiji Allah ka sa mu ga wannan watan lafiya, ka kuma ba mu ikon aikata ibada kamar yadda ka umarce mu, don albarkar manzo sallallahu alaihi wasallam. Bisir inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, bayan buɗe fili da addu'a, insha Allah za mu kira Malam Mustapha domin ya karanta mun ayoyin Alƙur'ani mai girma domin mu shiga gundarin abin da ya kawo. Akan Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Alhamdulillahi, yan uwa, Alaramma ya karanta mana ayoyin Alƙur'ani wayanda idan ma za a tsaya a fassara su kawai, a yi tafsirin su, wannan darasi, wannan maudu'i wanda za a tattauna a kai ne, wayannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma sun isa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Alhamdulillahi, yan uwa, wannan mahadara mai taken Ramadana babban bako tana ƙunshe da abubuwa guda uku, maudu'ai guda uku da kuma malumma guda uku. Muna da Imam Hassan Hamza Jega wanda zai muna magana akan abin da shahi a muhimmancin zaman lafiya kamin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Sai kuma Malam Habib Umar Birnin Kebbi wanda zai muna magana akan azumin watan Ramadana. Sai kuma muhimmancin yin zaɓe wanda za mu ji shi daga bakin Malam Siddiq Kola. Allah ta'ala ya sa wannan muhabara mu yi ta lafiya kuma mu ƙare lafiya, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, sunan wannan muhabara Ramadana babban bako. So kenan abin da za mu fara da shi, za mu fara da abin da shahi Ramadana din, wanda Malam Habib Umar Birnin Kebbi zai gabatar mana wannan muhabara a cikin minti 30 insha Allahu. Malam Habibu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu wannan rana, wato rana 16 ga watan uku, hijira tana 20 Muna gode ma Allah da ya haɗa mu wannan bagiri mai albarka don gudanar da wani al'amari da Allah subhanahu wa ta'ala ya mu da shi cewa a waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika minas salihin, ko wa ulaika humul muflihun. Allah ya yi horo cewa lalle cikin ku a samu wasu jama'a da za su zanka kira zuwa ga alhairi, suna horon mutane da alhairi, suna hani ga abin ƙi, waɗannan su ne masu samun rabo. To Allah ya sa muna cikin masu samun rabo. A taƙaice, maudu'in da an ka bani zai yi magana akan a watan azumin Ramadana. Shi dai watan Ramadana wata ne mai albarka wanda Allah ya ba mu shi mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda mu samu riskar waɗanda suka gabace mu da ibada. Kamar yadda an ka san tarihi ya gabata, ana jin al'ummomin da sun ka gabace mu suna samun rayuwa mai tsawo, a ce mutum ya yi shekara 300, wani ya yi shekara 500 ko makamancin haka. Mu kuma mahi yawa ma baina 60 ila 70, mahi yawa rayuwar al'umma Annabi Muhammadu ta yi ƙarewa ana shekara 60 ko 70. Masu wuce haka nan ba su da yawa. In an danganta masu wuce haka nan, to ba su kai yawan waɗanda ba su wucewa. Don haka sai Allah ya ba mu wannan wata ya zan a mu cike giɓin da za a wuce mu da shi. To shi dai Ramadana, kamar yadda an kaji, wata na mai alfarma, wata na wanda ya kamata dukkan musulmi shi girmama shi, ji daɗin zuwa ce saboda irin tarin alhairin da ya ƙunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce muna wannan wata, watan Ramadana ne ya zo muku mai albarka, ana riɓirɓe ayyuka cikin shi kuma ana gafarta zunubai a ciki. To ko bakin na an ka tsaya, ya kamata mu ji daɗi akan wannan wata da mun ka fuskanta. Sannan shi jin daɗi akan zuwa wannan wata shi ma yana da nashi a muhimmanci ko fifiko ko daraja ta daban. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi farin ciki da zuwa wannan wata na Ramadana, Allah ya haramta naman shi daga wutace. Waton man fariha bi Ramadana harrama Allahu jasadahu ala niran, aw kama qala. Duk wanda ya farin ciki da zuwa wannan wata na Ramadana, Allah ya haramta naman shi daga wutace. An san wuta ba gudata ba, akwai hawiya, akwai jahannama, akwai lazza, akwai hudama, suna da yawa. To Allah ya haramta naman wanda ya farin ciki da zuwan Ramadana da waɗannan wutace gaba ɗaya. Allah ya haramta naman mu gare su. A sannan wani wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljanna ta tabbata ga wanda ya tsalkaka zukata zuciya ce kamin zuwan Ramadana. Wato ko da Ramadana zai iska ma, komi na ƙazantar zuciya ka kawar da shi, to aljanna ta tabbata ma in an yi haka nan. To abin ban mamaki, farin ciki da Ramadana har sai shi so wuce iyaka. Wato ko da wanda a kahiri ya yi farin ciki da Ramadana, akwai wani abu da aka sa ran samu na alkhairi. Kamar yadda an ka ji, akwai wani bamajuse. In an ce bamajuse, wato pagan wanda ba shi da addini, shi ba ko ahlul kitabi na ba, bai zuwa coci ba, ba Yahudi na ba, ba ba nasari na ba. To wani pagan ya ga ɗan shi cikin Ramadana yana cikin kasuwa yana cin abinci, alhali ga mutane na azumin Ramadana. Sai ya kama ɗan nan nashi ya bashi kashi, ya ce, "Saboda mi baka girmama musulmi? Ai kaga musulmai ba su cin abinci cikin wannan wata, to zaka hito gaban mutane ga hili kana cin abinci?" Sai ya bashi kashi. Yau da gobe sai Allah ya kaddari ya mutu. Akwai wani malami wanda aka makwaci gare shi. Wannan malami da ya kwanta sai ya yi mahalkin ya gaba majusin ga bisa ga wata karaga, wato gado na izza, na girma, sarirul izz, Wato gado na girma. Sai malam ya yi mamaki cikin maholki, ya ce, "A'a, shin kai ba kai ne ba majusan nan ba?" Ya ce, "Ni ne. Sai dai lokacin da zan mutuwa na ji sauti daga sama ana cewa, mala'iku, kada ku ɗauki rayuwa ce alhali shina ba majusi, ku girmama shi da musulunci." Ashe kamin ya musulunta sai da ya yi kalmar shahada ya mutu da imani. Gahi bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, kuma ya shiga aljanna. Shi malamin nan maholki ne bisa ga wani gado ko karaga ta girma cikin aljanna, fil jannati, a cikin aljanna. To ina ga musulmin da ya yi farin ciki, ka yi sallah, ka yi azumi, kuma Ramadana zai taho ka ji daɗi, kuma ya shigo ka ɗauki azumi a ciki. Mi aka tunani kenan? Don haka wannan wata wata na mai alfarma, mai tarin daraja. Sannan ciki ne Allah na gafarta zunubai. An ce cikin wannan Ramadana, bakin sanda ya shigo, kowace rana Allah zai yanta bayan shi daga wuta mutum dubu so dubu, su an nawa kenan? Miliyan 1 ko? To kowace rana Allah zai yanta mutum miliyan 1 waɗanda sun cancanci shiga cikin wuta, Allah ya yanta su daga wuta su zan 'yan aljanna kowace rana. Sannan in rana ta ƙarshe ga Ramadana ta taho, to kuma Allah zai haɗa wancan adadi tun sanda Ramadana yana ɗaya har zuwa ya kai rana mai bi ta ƙarshe. Komi yawan da an ka yanta, ranan nan ta ƙarshe kuma za a yanta irin wannan yawa. Don haka Ramadana wata na mai albarka, mai yawan falala. To mi an matsayin Ramadana gare mu mu musulmai? Abinda an matsayi ne, farilla na, wajibi na, dole na mu doka, saboda mi? Allah shi ya fardanta shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah ya fardanta azumi gare ku, ku al'umma wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda an ka wajabta shi ga waɗanda sun ka gabace ku. Ashe kenan wani lallashi a cikin wannan magana. An ce ma ya kaga kamar wuya gare shi, sai an ka ce to ai ba kai ɗaya ka fara ba. An farlanta shi gare ku kamar yadda an ka farlanta shi ga waɗanda sun ka gabace ku, la'allakum tattaqun, ko cewa ku za ku ji tsoron Allah, ko cewa ku za ku kiyaye sabo ciki. Ashe kenan azumi yana sa mutum shi bar sabo. Azumi na ɗebe ma shawance-shawance. Dama shawa abinda ka kawo a daɗin duniya ko rayuwar duniya, abubuwa na guda uku suna a daɗin duniya: ka ci abinci, ka sha abin sha, ka yi jima'i, ka yi kwana. Waɗanda su kenan na duk wani jin daɗi cikin su na zai haɗuwa. To in kana yin azumi, wato kana yunwantar da cikinka, to wannan shawa za ka kama rage ta ga rayuwarka. Shi yasa sufaye ka kira da cewa jawwi ma'ida, ka yunwantar da uwa hanzanya ka, kakka zan koyo shi shaƙi ciki ka kai. Don shi al'adar ciki da zarar ya ji komi ya zan dam, yanzu ana fara hamma, daga hamma sai kwana. To sufaye suka ce ko zan ka yunwantar da uwan hanzanya. To Allah ya ce la'allakum tattakuna, ko cewa ku za ku kiyaye sabo cikin wannan wata. Saboda an ce akwai lokacin da Allah zai fardanta ma mutane azumi, Allah ya talici hankali, shi dai hankali gashi wanda baka iya gani ne. Allah ya talici hankali. Da Allah ya talici hankali, sai Allah ya ce ma hankali, kai hankali juyo nan. Sai hankali ya juyo. Allah ya ce ba da bai, hankali ya sake ba da bai. Allah ya ce ma hankali, kai hankali wa anni, kai kuma wa akai. Sai hankali ya ce, Allah kai ne Ubangiji na, ni ko ni ne bawanka kaskantacce. Ashe hankali cikin bada ansa ta yayi minana, yayi tawazu'i cikin bada ansa. Yace ni ne bawanka kaskantacce. Sai Allah ya ce to na talice ka kai hankali, ban talici wani abu wanda an mahi girma ba gare ka.
Don haka da an ce mutum mara hankali, shikenan an ɗebe mai sifar muruwa. Da an ka ƙara wannan da hankali, sai Allah ya talici rayuwa. Ita dai wannan rayuwa da Allah ka cewa innan nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu ɗin nan wadda ka cewa ce ka yi kaza, ɗauki kayan wani, ɓoye, i kaza. To da Allah ya talici nafsu, sai ya ce ma nafsu, ke nafsu, fuskanto. Sai nafsu ta yi kamar bata ji Allah ba, ta ƙi ansawa. Mi ta yi tun nan? Ta yi girman kai. Sai Allah ya ce ma nafsu, nafsu, wa an ni, sannan ke wa ake? Nafsu sai ta ce, a ni an ni, kai ko kai akai. In mun kula cikin ba da ansan nafsu, babu girmamawa, babu tawazu'i ciki. Sai Allah ya ce a kaɗa nafsu cikin jahannama. An ka ɗauki rayuwa an ka jefa ta cikin wuta, ta yi ta ƙonuwa sai ta shekara 100 ana ƙunata. Allah ya ce a hishe ta. Da an ka hidda rayuwa cikin wuta, sai Allah ya sake ce ma nafsu, wa anni, ke kuwa ake? Nafsu hawa yau ta sake cewa, a ni an ni, kai akai. Har yanzu ana nan bisa girman kai. Allah ya kiyaye mu da shi. Sai Allah ya ce a ɗauki nafsu a jefa ta cikin gulbin yunwa, a jefa ta cikin yunwa. Sai an ka ɗauki nafsu an ka jefa ta cikin yunwa, ana hishe ta sai da ta shekara 100 cikin gulbi na yunwa. Da an ka hishe ta, sai Allah ya ce, nafsu, yanzu wa anni, ke kuwa ke? Nan take sai nafsu ta ce, Allah, kai ne Ubangiji, ni kuma ni akoyarka. Ashe kenan yunwa tana karkare wasu ɓannace-ɓannace na zuciya. Don haka sai Allah ya sanya muna azumi don ya zan cikin shekara muna da wani lokaci ɗaiɗaiku wanda za mu yunwantar da hanzanyanmu saboda wasu saɓo su rage gare mu. Ka kalla da kai da kanka, in kana ƙoshe nan take abubuwa sai ka ga suna ce ma kamar yadda kaka so. Amma in kana jin yunwa, sai ka nan take ka koma ma Allah. In ka duba, in ana 1 ga watan azumin Ramadana, sai ka zagaya duk masallacin da a kusa gare ka, ya za ka iska mai? Za ka iske an shaƙe shi tab, takalma birjin bakin ƙofa. Mina na ya jawo? Yunwa ta sa kowa ya koma ma Allah. Ashe yunwa tana sa mutum ya koma ma Allah. Don haka Allah ya farzanta muna azumi, kuma ya faɗa muna ba mu mun ka fara yi ne ba, an farzanta shi ga waɗanda sun ka gabace mu, kuma ba dukan shekara ba, ayyaman ma'adudat, wasu ‘yan kwanuka na ɗaiɗaiku ƙidayayyu. Shekara tana da kwana 360. To cikin kwanan nan 360, kwana 30, wato wata guda na aka yi ana yin azumi. Sauran kwanaki duk ana cin abinci. Don haka ‘yan kwanaki na kaɗan aka yin azumi, ba gaba ɗaya shekara ba. Don haka sai mu ƙara jin lallashi cikin zukatanmu. To wannan azumi Allah ya farzanta shi gare mu, mu yi shi dole na. In ma ka ce baka yadda da zama ne wajibi ba, za a baka kwanaki, za a baka kwana 3 don ka dawo ga wannan mummunan ra'ayi naka. In baka yi ba, za a kashe ka, ka zama kahiri. To wannan azumi yana da falala. Sannan ana cewa duk abin da adda falala shina da haɗari. Likulli hadirin hadarun, duk abin da adda girma shina da nashi haɗari, kuma yana da ƙa'idodi, shina da sharuɗa. Kamar waton shi cikin sharuɗan azumi, azumi na da sharuɗa waɗanda sun ka kasu kashi uku. Akwai sharuɗa na wajabci kawai, waɗanda sai sun samu azumi ya zan dole ka ɗauke shi. Akwai sharuɗa na wajabci da inganci tare suke. Akwai sharuɗa na inganci daban. Waɗannan sharuɗa in an haɗa su za su zan sharuɗa guda bakwai. Daga cikin sharuɗa na wajabci ga azumi, daga cikin sharuɗan wajabcin azumi na farko dai tabbatar wata. Tabbatar wata na daga cikin sharuɗan azumin Ramadana.
In watan Ramadana bai tabbata ba, ko ka ɗauki azumi, azuminka bai yi ba. To da mina yaka tabbata? Malamai na cewa a tabbatar wata ya tabbata da cikan Sha'abana kwana 30, ko kuma ganin jinjirin wata in watan Sha'abana ya yi kwana 29. Ganin ta ƙaƙa zai kasancewa? Imma bi adalaini aw istifada jama'atin lam yakzibu fil ada. Ganin ki zamo ta gehen adilai guda biyu, mutanen kirki waɗanda kowa ya san waɗanga mutanen kirki na. Mutum biyu in sun ga wata, shikenan gaba ɗai an ba kowa an musulmi damar ɗaukar azumi. Saboda mi? Ganin waɗannan adilai guda biyu. In ko kai ɗaya ka gani, kowa bai gani ba, amma kai sai Allah ya gwada maka shi kai ɗai, to kai dai ya zan dole ka ɗauka, amma sauran jama'a ba ce su ɗauka ba. To adillai biyu in sun gani, jama'an musulmi za su ɗauki azumi. A wistifada jama'atin, ko mutane masu yawa, masu zubuwa, wato jama'ar da sun yi yawa, yana da wuya irin su su taru su yi ƙarya ga abu, su ce sun ga wata kuma ba gaskiya na ba. To in ma dai da ganin adillai biyu ko da ganin jama'a masu yawa, azumi na tabbata da wannan. Kenan in an ga wata, azumi ya zan wajibi a ɗoka. Na biyu kuma balaga, wato ƙaramin yaro kenan in ya ɗauki azumi ya yi, amma dai bai zan dole gare shi ba. Sannan iko, alƙudurat, iko, kana da ikon yin azumi, don ko da wata ya tabbata kana baligi, in baka da ikon ɗoka ce bai zan dole ba. Kamar misali wanda Ramadana ya kama amma bai da lahiya, bai da iko kenan, don haka shi jinkirta ɗoka azumi sai lokacin da yake da ikon ɗoka ce shi. Sannan iko ɗin nan akwai rashin iko wanda yana iya gushewa, akwai wanda bai gushewa. Kamar irin tsuha misali, tsuha rashin iko na wanda kuma da wuya a saran shi gushe, dan tsuha bai da magani. Abubuwa guda biyu na, kowane irin ciwo yana da magani bancin ciwo biyu: almautu wal bila, mutuwa da tsuha. To mutum ya tsuha ya kasa, bai iya ɗauka azumi, ga Ramadana ya shigo. To ko da yake baligi mai hankali kuma wata ya tabbata, azumi bai zan dole gare shi ba. Shi abin da a bisa gare shi sai shi hidda mudu. Ko wace rana an kai azumi, ya hidda mudu ɗaya marmakon azumi ne. Akwai wanda rashin iko ne yana iya gushewa. Yanzu kana da wani rashin lahiya wanda cikin zahi baka iya ɗauka azumi, amma ga hunturu kana iya ɗauka azumi. To shi wannan sai ka bar yin azumi yanzu, kuma baka hidda kono, ka bari sai sanda kaka iya ɗauka azumi sai ka ɗauki azumi. Kamar irin wadda adda ciki, tana tsoron abin da a cikin cikinta ya samu matsala in bata ci abinci ba. An ce ta ci abinci in wata ya hita, lokacin da duk wannan matsala ta gushe ta ranka. Haka mai ba da nono, tana tunanin in tana yin azumi ruwan mamanta za su taƙaita, yaro zai wahala, kuma ba ta da abin da za ta jinga wata ta ba da nono ga ɗan. Ita ma an ba ta dama ta aje azumi har zuwa kwanuka na gaba, in yaro ya yi ƙwari, an samu faraga da taka iya ɗauka azumi, sai ta rama wannan azumi. To waɗannan guda uku su a sharuɗa na wajabcin azumi kawai, waton tabbatar wata, balaga, samun iko. Sai sharuɗa na wajabci da inganci waɗanda tare suke. Na farkonsu hankali, waton ko da wata ya tabbata kana baligi amma baka da hankali, azumi ko ka ce ka yi shi, tunda babu hankali bai yi ba, bai zan dole ba, kuma ko ka yi bai inganta ba. Sannan tsalkakuwa daga jinin haida da kuma jinin biki. Ko da azumi ya shigo, in mace na cikin halin al'ada na jinin haila ko haihuwa, bai zan dole ta ɗauka ba, kuma ko ta ɗauka bai inganta ba. To waɗannan su uku waɗanda na wajabci na na inganci na tare. Sai guda wanda shi kuma na inganci na kawai, shine musulunci. Don kahiri ma Azumi ya zan dole gare shi, don Allah da ya tashi kiran abota mai, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, Allah ya ce, ya ku mutane, ku bauta mu Ubangijinku. Azumi ku na cikin bautar Allah. To an ce wa amma mursalun nida'un nasi, in an ka kira nasu, manzo ya shige, sannan kowa ya shige har kahiri. Da haka tunda an ce nasu abota mu Allah, to kahiri na ciki, amma in yayi azumi ne bai inganta ba, in yayi bai inganta ba. Waɗannan su ne sharuɗa na wajabcin azumi da inganci, da wajabci da inganci haɗe, su za su zan sharuɗa guda bakwai. In sun tabbata ga mutum, zai ɗauki azumi, azumi hizan lahiyayyen azumi. In an rasa su, ko ka ɗauka azuminka bai yi ba. To bayan wannan, azumi shina da wajibai, kamar da yadda an sani, abinda azumi a barin ci, kamewa ga barin ci da barin sha da barin shawa tun daga fitowa alfijiri har faɗuwar rana, kuma bisa ga niyyar bauta Allah. Don koda tun hitowa alfijiri har rana ta faɗi baka ci ba, baka sha ba, baka yi komi ba na shawa har rana ta faɗi, in dai ba niyyar ka azumi za ka yi ba, ba azumi a suna abin da ka yi ba, kai dai ka yi ni da yunwa. Wato abin da azumi, kamewa ga barin ci da barin sha da barin shawa tun daga ketowa alfijiri har faɗuwar rana, kuma da niyyar ibada, wannan shi aka ce ma azumi. To azumin nan yana da wajibai. Daga cikin farillai ne akwai niyya, kuma niyya yankakka, waton a kayi niyyar ɗauka azumi, waton nawaitu sauma Ramadana 29 yawan aw 23 yawman. Na yi niyyar ɗauka azumi, don wani ba shi iya riƙe niyya da Larabci, ita kuma niyya muhallin ta zuciya. To ga zuciyarka ka ƙudurta na yi niyyar ɗauka azumin Ramadana kwana 29 ko 30. To kuma niyyar nan dole na ta zamo bayan ganin wata. In ta zamo kamin ganin wata ba ta yi ba, kuma ta zan yankakka, kar ta zama abuciya taraddudi. Bari in kwanta don ina sa ran za a ga wata cikin daren ga, in yi niyya, in Allah ya sa an ganai, sahiya ta waye ban tashi ba, na tashi da azumi na. To wannan niyya ba ta yi ba don tana da taraddudi. Sai niyya ta zamo bayan ganin wata, kuma yankakkan niyya, babu taraddudi tare da ita. To wannan niyya ta zan karɓaɓɓa. Sannan niyya guda, mu sani, a wani yatun takfili mata tabu'u yajibu illa inna fahu mani'u. Malamai sun kace in kai niyya guda ta ishe ka har zuwa ƙare azuminka. Duk azumin da ya zan jeranta shi wajibi na, kamar azumin Ramadana, ko azumin kafara zihari, ko azumin a kashi, ko azumin da mutum ya sha azumi da gangan. To da zarar ka yi niyya guda, babu buƙata a ce dole gobe sai ka koma yin wata niyya. Niyyar nan guda ta ishe ka, illa inna fahu mani'u, sai in mai hani ya kore shi, wato wani rashin lahiya ya gita, ka ɗauki azumi ka yi 20 ko ka yi 10, sai dai rashin lahiya ta gita. To rashin lahiya nan da ta gita, ba ka iya yin azumi tare da ita. Don haka in ka aji azumi, gobe in za ka ɗora, dole na sai ka sake yin niyya. In baka ɗauki niyya ba, azumin nan ko ka yi shi, ka yi niɗe da yunwa. Don haka duk lokacin da wani uzuri ya gitta da niyya ta yanke, to dole na a sabunta niyya. Amma in babu wani uzuri da ya gitta, niyya guda ta ishe ka ga duk azumin da ya zan jeranta shi ya zan wajibi. Sannan mutum daga cikin kamala azumi, bayan ka yi niyya ka ɗauko shi, to yana da kyawu ka kame kanka ga barin duk abin da ka iya sa ma wasu wasi. Kada ka ɓaci kowa, kada ka yi hirar banza, kai duk da magana wadda halatta.
An so ka taƙaita ta in kana ɗauke da azumi. Shi na wani malami ka cewa wahazar da surutu wanda ma ba a ɓaci kowa ba, surutu na banza, ai an ce a hadama ta yi kyau, a kadada akwai alamar nasara, a kaza kaza, ba a ɓaci kowa ba, amma ba a son ka yawaita yin wannan hira cikin azumi in dai ba abubuwan da aka son ka lazimta cikin azumi ba, irin karatun Alƙur'ani, istighfari, salati, hailala da sauran ibadodin da aka yi. Saboda shi azumi wata sifa ta za ka ɗauka ta mala'iku. Mala'iku ba su ci ba su sha, sai bauta Allah suka yi. To tsawon yininka ba ka ci ba ka sha ba ka harka ta shawa, kana nan kana azkaru, kana karatun Ƙur'ani, to ashe ka sifantu da irin sifofin mala'iku. To wanda a ɗauke da irin wannan sifa bai kamata wani abu shi shige shi wanda zai lalata mai lada azumi ba. Sannan akwai wasu abubuwa da an kaso, kamar irin lokacin buɗe baki, da zarar ka tabbatar da rana ta faɗi, tabbas ta faɗi, an so ka gaggauta cin abinci, mustahabbi na. Hamma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'umma ta ba ta gushewa tare da alhairi matuƙar sun gaggauta buɗe baki. In dai ka tabbata rana ta faɗi, to ka yi sauri ka buɗe baki. In kana yin haka nan, ba ka gushewa tare da alhairi. Hakanan jinkirta sahur, in kana iya gane tabbas irin lokaci ƙarye kaza alfijir ya keto, to an so kada ka yi saurin cin abinci tun wara haka ko rabin dare, ka bari sai dare na batun kai ƙarshe, alfijir ya kusa hituwa, sannan ka ci abinci. Amma malamai na cewa gwargwadon ka gama sahurunka a karanta aya 50 sai alfijir ya keto, sai ka kai sahurunka wannan lokaci in kana iya ganewa. Amma in baka iya ganewa, to ka yi sahuru tare da jama'a yadda an ka saba, saboda kabbi ɗan lada ya kai ka ka ci abinci bayan alfijir ya keto. To waɗannan a taƙaice kenan, kamar yadda an ka ji waɗannan maudu'ai za su biyo bayan, za su biyo ta gehen malumma daban-daban. Ni dai zan hau wannan maudu'i na Ramadana. Ramadana an ji wata na mai albarka, akwai ibadodin da aka yi ciki masu yawa kamar yadda an ka faɗi can farko. Daga cikinsu akwai ƙiyamun Ramadana, wato sallar asham. Ita wannan sallar asham mutane na da ƙoƙarin yinta, to yana da kyawu ka san miya ƙa'idodinta. Tana da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya yi tsayuwan Ramadana yana mai imani da neman lada, an gafarta zunuban da ya gabata na rayuwar shi. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi tsayuwan Ramadana yana mai imani da kuma neman lada, an gafarta zunuban da ya gabata. To yana da kyau mu san wani abu guda. Za mu yi ta biyan liman, da an yi biyu a sallama, da an yi biyu a sallama. Wani in ya tashi kabbara ɗaya kai bai koma niyya fa. To duk da zarar ka yi assalamu alaikum biyu ɗin can da kawwa niyya ka ƙare su. In ka tashi tsaye sai ka koma yin wata niyya, kuma a kula da niyyar biya liman. Tunda kana bayan liman, to ka kula da iqtida'an bil imami ko muqtadiyan bil imami. Bayan ka yi niyyar ka ta sallar asham, to ka yi niyyar biyan liman don ka samu wannan falala kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Na ga an min ishara cewa lokaci na hararo ni, insha Allah nan za mu sa aya. Abinda mun ka faɗi bisa ga sawaba, Allah ka ba mu lada ce ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuranmu Allah ya yahe muna. Wannan zama Allah ya sa mu yi hira ce cikin aljanna. Allah ya gwada muna shigowa wannan wata, ya iska muna cikin ƙoshin lahiya, ya ba mu ikon aikata abinda za mu samu gafara ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.